عليه الصلاة عليه السلام، خليل الإله وخير البشر. هنا النبع عذب يروي الظمأ ويروي لنا المبتدى والخبر. نبع عذب يروي الظمأ ويروي لنا المبتدى.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke tuba zuwa gare shi, muke neman tsarin kawunan, muke neman tsarinsa daga munanan ayyukanmu da sharrun kawunanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada sallallahu alaihi wasallam, almakiyul ƙurashi sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Da salati da aminci itabbata a gare shi da sahabbansa da iyalansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa daga cikin alamomi na wannan addini, alama mai girma wanda malamai suka ce ta kusa ta zama shika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci na shida, shine alama wato ainihin sha'ira ta umarni da kyakkyawa da kuma hani da munkari. Baki ɗayan musulunci ya kai ya komo ne a cikin umarni da kyakkyawa da kuma hani da munkari. Musulunci yana tabbata ne ya tsaye akan ƙafafuwansa idan ana umartar juna da wato ainihin kyakkyawa da kuma wato ainihin hani da munkari. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana umartar junanmu da abin da yake daidai ne, kuma mu ringa kame hannun junanmu a cikin abin da yake ba daidai ba. Allah ice: "Waltakun minkum umma." Ice lallai a samu wasu gungun mutane, a samu wasu al'umma a cikinku, aikinsu shine wato ainihin yad'una ila alkhairi, suna kiran mutane zuwa ga abin da yake alkhairi ne, wa ya'muruna bil ma'rufi, kuma suna umartar mutane su aikata abin da yake kyakkyawa a shari'a, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hana su mummuna wanda shine saba wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Allah ice irin waɗannan mutane, Allah ice: "Wa ula'ika humul muflihun." Irin waɗannan mutane su ne waɗanda wato ainihin suka tsere, suka kuɓuta, suka dace a rayuwar duniya, kuma haka su ne wanda za su dace ranar ƙiyama lokacin da za mu tsayi gabansa subhanahu wa ta'ala. Imam Ibn Majah ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqatu bintu Siddiq, ta ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ko dai ku yi umarni da kyakkyawa, ku dinga hani da munkari a tsakaninku, ko kuma ya kusanta Allah i jarrabe ku, sannan idan kuka wato ainihin roƙe shi ya yaye muku wannan jarraba ɗin, an tad'u fala yustajabu lakum, ku roƙe shi Allah iyaye ya ƙi amsawa, matuƙar ba kwa umarni da kyakkyawa, ba kwa hani da mummuna. Imam Ibn Hazmin Az-Zahiri a cikin littafinsa Al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal yake cewa baki ɗayan malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa wajibi ne umarni da kyakkyawa da kuma wato ainihin hani da munkari. Amma abin mamaki, dama kuma abin mamaki yana da yawa a rayuwar da muke yi a yau, ba wai kafirai ba, har waɗanda suke da'awar imani, suke da'awar musulunci, za ka tarar da su ba sa son umarni da kyakkyawa, ba sa son hani da mummuna. Kai, ba wannan ne kaɗai ba ma, suna ƙoƙari su tsoratar da duk wanda yake umarni da kyakkyawa, su tsoratar da duk wanda yake hani da kyakkyawa da mummuna.
Ta fuskar wato ainihin nuna ko dai ya bari, ko su zubar da jininsa, ko su ci mutuncinsa, ko su wato ainihin haikewa mutuncin iyalinsa. Allah kuma maɗaukakin sarki yana cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Irin waɗannan mutane da ire-irensu da duk wanda yake ƙoƙarin hana aiki na addini, abin da Allah ya yi umarni da shi, Allah ya ce ba wani dalili ne yasa suke wannan ba, suna so su bice hasken musulunci ne da bakunansu da munanan zantukansu da abubuwa na shubuha da suke faɗa. Amma wallahu mutimmu nurihi, Allah subhanahu wa ta'ala mai cika haskensa ne, walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so. Allah ya ce huwallazi arsala rasulahu bil huda, shine wanda ya turo manzansa, ya turo da ɗan aikensa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bil huda, da shiriya, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, liyuzhirahu ala dini kullihi, dan ya ɗora wannan addini ɗin akan duk sauran addinai, ya murƙushe su, ya zama ba a jin ɗuriyar su. Allah ya ce walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba sa so, Allah zai aikata haka. A ƙarƙashin wannan aya, Imam Ibn Kathir yake cewa ai abin da ake nufi da wannan aya ɗin, suna faɗi tashi, suna ƙoƙari su ƙulla su kwance, suna tarawa su baza, suna rufe ƙofa, ba don komai ba sai don su kori gaskiya, su kafa ƙarya, in ji Imam Ibn Kathir. Ya ce wa'annan mutane kuwa misalinsu kamar wanda rana ne ta fito lokacin azahar, ya zo yana bushe ta kamar mai bushe a ci balbal, wai so ike hasken ranan ya kauce, sai yake bushe ta da bakinsa. Ice yanda wannan ba zai yiwu ba, haka masu ƙoƙarin buce hasken musulunci ma a daina jin ɗuriyar addini ba zai yiwu ba. Duk lokacin da waɗansu marasa mutunci suka tashi tsaye, suka yi wa Allah karan tsaye, to Allah zai tashi wasu zaƙaƙurai zarata da za su tsayu wajen bawa addinin kariya, su bawa manzon wannan addini kariya, su bawa littafin Allah kariya. Imam Ibn Kasir ya ce ba zai yiwu ba abin da suke nema. Ya ku yan uwa masu girma, ku sani shi umarni da kyakkyawa da hani da munkari shine aikin annabawa, shine sana'ar annabawa, shine abin da Allah ya turo annabawa da shi. Shi yasa Allah yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce allazi yattabi'unahu, allazi ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, waɗannan waɗanda suke bin wannan wato ainihin ar-rasula, ɗan aike na Allah, annabiya, annabin Allah, al-ummi, wanda bai iya karatu da rubutu ba, amma ya zo da littafin da ya gagaru waɗanda suka iya karatu da rubutu tun lokacin da ya zo har ƙarshen duniya, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawra, wanda suka same shi a rubuta, Allah ya ambace shi, sunansa raɗa-raɗa, cewa zai zo a matsayin annabi na ƙarshen zamani a cikin Attaura wal Injil, da kuma Injila. Menene aikin wannan annabi? Ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari, yana musu umarni da kyakkyawa ne, ya kuma hana su da abin da yake na ne, munkari ne. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu ababan da suke masu daɗi ne, masu kyau. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, yana haramta musu duk abin da yake ba mai kyau ba, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce mafi girman siffofi da aka siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, kuma shine wato ainihin mafi girman siffa ta imani da muminai, ta yanda Allah Maɗaukakin sarki ya wato ainihin bambance su da waɗanda ba su ba, ta hanyar wato ainihin nuni da cewa su suna umarni da kyakkyawa ne, suna kuma hani da munkari. Wanda ike rayuwarsa yana umarni da kyakkyawa, yana hani da munkari, rayuwarsa yana yi ne don al'umma, ba don shi kansa ba. Amma wanda yake rayuwa don kansa, bai damu da wato ainihin goben al'ummar ba, bai damu da al'ummar ta lalace ko ta gyaru ba, shine zaka tadda shi baya umarni da Kyakkyawa, baya hani da munkari. Yana gani za a yi abin da ba daidai ba, babu abin da ya dame shi, sai ma ya ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, wai ka shafa wa naka ruwa, ka ƙyale nasa ya ƙone. Shi kuma mai umarni da kyakkyawa, idan gemun ɗan uwansa ya kama da wuta, to yana taruwa ne shi da ɗan uwan nasa, sai a kashe wutar gemun ɗan uwansa, ba ma ta cinye gemun ɗan uwan nasa ba, ballantana ta hauro nasa wato ainihin gemun. Allah yana bayani akan muminai cewa suna umarni da kyakkyawa. Allah ya ce: "Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd." Allah ya ce kaga muminai maza da muminai mata, sashin su yana taimakon sashi, sashin su majibincin lamarin sashi ne. Ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna wato ainihin hani da munkari. Wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Allah ya ce ula'ika, irin waɗannan mutanen da suke umarni da kyakkyawa, suke hani da munkari, sayarhamuhumullahu inna Allah azizun hakim. Da sannu Allah zai musu rahama ranar alkiyama, ranar da hankali zai tashi, ranar da Allah zai yi fushi wanda bai taɓa yin irinsa ba. Mu dubi wannan aya, ya ƴan uwa, za mu gane cewa yana daga cikin manya-manyan siffofin annabawa da muminai da malamai na gari, malaman Allah, wanda su wato ainihin su ne a sahun gaba a cikin umarni da kyakkyawa da kuma wato ainihin hani da munkari. Wannan kuma dalili ne da yake nuna wato ainihin siffa ce ta munafukai da kuma kafirai da fasikai, shedanun mutane da na aljanu, su ƙi yin umarni da kyakkyawa, su ƙi hani da munkari, su yi ƙoƙarin ma wato ainihin yin umarni da mummuna, suna hana wato ainihin kyakkyawa. Shi yasa Allah ya ce wato ainihin minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Allah ya ce ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna, waɗanda suka ɓoye abin da muka saukar, minal bayyinati, wato ainihin na bayyinat, na dalilai da alamomi da suke nuna samuwar Allah, wal huda, da shari'a, suka ɓoye, ba sa nuna wa mutane kyakkyawa, suka ɓoye, ba sa nuna wa mutane abin da yake ba daidai ba. Allah ya ce min ba'di ma bayyanahu linnasi, bayan mun bayyana abin ga mutane, amma su sai suka ɓoye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika, irin waɗannan, yal'anuhumullah, Allah yana tsine musu, wa yal'anuhumul la'inun, masu tsinuwa daga cikin mala'iku da mutane su ma suna tsine musu. Allah ya ce illal ladhina tabu, sai fa waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara ayyukansu, wa bayyanu, suka bayyana abin da da suka ɓoye. Allah ya ce fa ula'ika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. To irin waɗannan su ne zan iya yaɓe musu, na karɓi tubansu, na kau da kai. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani umarni da kyakkyawa da hani da munkari siffa ce ta ƴan aljanna, waɗanda wato ainihin su ne suka dace a duniya, kuma su ne suka dace a lahira, waɗanda za su shiga aljanna. Allah ya ce atta'ibuna al'abiduna alhamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna, sai ce al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah. Allah ya ce wa bashiril mu'minin. Siffa ce ta 'yan aljanna umarni da kyakkyawa da hani da munkari. Ya ku 'yan uwa masu girma, mu sani cewa wato ainihin shi mai umarni da kyakkyawa da kuma mai hani da munkari, wato ainihin mai umarni da kyakkyawa kuma yana yin hani da munkari, shine wanda yake samun aminci a duniya, yake samun aminci a lahira. Haka kuma al'umma tana samun aminci ne, tana samun aminci a duniya da lahira ne idan tana umarni da kyakkyawa kuma wato ainihin tana hani da munkari. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Allah ya ce Allah baya halakar da wata al'umma matuƙar dai a cikinta akwai masu umarni da kyakkyawa, masu ƙoƙarin kawo gyara a cikin wannan al'umma ɗin. Shi umarni da kyakkyawa da hani Da munkari. Alkhairi baki ɗaya yana cikinsu, wato ainihin aminci baki ɗaya da dacewa yana cikinsu. Allah ya siffanta wannan al'umma da cewa ita ce mafi alkhairin al'ummatai baki ɗaya. Dan me? Dan tana umarni da kyakkyawa. Allah ya ce: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi." Allah ya ce: "Wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da munkari. Wannan ne yasa kuka zama mafi alkhairin wato ainihin al'ummatai baki ɗayansu. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa kaucewa da barin umarni, da barin kaucewa daga umarni da kyakkyawa, kaucewa daga hani da munkari, yana cire mana wannan riga ɗin ta falala da muke da ita akan sauran al'ummatai, yana mayar da mu ƙasa, wadan kuwa ita ce abin da ya sa muka fi sauran al'ummatai. Idan muka cire ta, muka ajiye ta a gefe, sai ya zama ba mu fi su da komai ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Almunafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd." Allah ya ce, kaga munafukai maza da munafukai mata, sashin su fa daga sashi ike, duk ‘yan uwan juna ne. In ka samu wani munafiki, za ka samu ɗan uwan wata munafuka ne. In ka samu wasu gungun munafukai, za ka samu ‘yan uwan wasu munafukai ne. Abinda ike murɗawa, ike juyawa a cikin wannan al'umma za ta tabbatar maka da wannan, ta yanda idan wani maɓarnaci ya yi ɓarna, ya yi rashin mutunci, sai ka tarar ‘yan uwansa maɓarnata, wanda da ba a ma san maɓarnata ba ne, sai ka ga sun yi cincirundo suna ba shi kariya. Shine abin da muke gani lokacin da wani ya keta mutuncin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga cikin rigar sahabbansa ya keta, i dirawa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, i jefa shakka a cikin addinin Musulunci, i ɗauki hanya ta rushe addinin baki ɗayansa, da wa'anda suke ƙoƙarin yi masa raddi, suke ƙoƙarin umarni da kyakkyawa, suke magana, sai ka tarar wasu sun ja baki, sun yi shiru, ba su taya su ba. Amma lokacin da Allah ya taimake su, ya ba su nasara akan mai barna a cikin addinin Allah, suka kai shi ƙasa, sai kuma kaga irin waɗannan mutane, wasu ana ganin ma malamai ne, wani ma ana ganin limami ne, kai wani ma a Central Mosque limami ne na ƙasa, sai kaga ya taso yana bawa wannan mutumi kariya, yana ƙoƙarin kare shi. To wallahi dama aƙidar su ɗaya, yanda wancan ya fara da zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da audio da yake gaya wa sahabban manzon Allah magana. Shi ma ya gaya wa Abu Huraira magana, ya ce Abu Huraira yana bara, wai almajiri ne, yana bin mutane, yana bin sahabbai, wai yana roƙon su kaɗai, saboda hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaya. Imam Abu Huraira ya ce wata ran yunwa ta kama ni, ba ni da abin da zan ci, na rasa yanda zan yi. Ya ce na tsaya a bakin hanya ina jira Sayyidina Abubakar ya zo. Da ya zo sai na ce ina da tambaya, ba ina nufin ya amsa min tambayar ba, so nake ya ce, "Abu Huraira, wuce mu je gida, idan muka je gida na amsa ma tambayar." Ya ce na san Sayyidina Abubakar kakkuwa karimi ne, babu yanda za a yi mu je gidansa bai bani abinci na ci ba. Ice ya zo wucewa haka ya amsan tambayar, bai fahimta ba, ya wuce i tafi ya banni. Umar ya zo, muka yi haka da shi. Ice Annabi yana zuwa yana gani na, ya fahimci halin da nake ciki, ya ce, "Ya Aba Hir," ya ce, "Ya kai Abu Huraira, tashi mu tafi gida." Ice muka wuce muka je gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Akwai wani abu ne, abinci a cikin gidan nan?" Suka ce, "Babu komai ya manzan Allah, sai ɗan nono da aka turo ma daga makota." Sayyidina Abu Huraira ice Annabi ice a ba da nonon. Aka karɓo nono ɗan kaɗan, ko Abu Huraira in ya sha ba zai ƙoshi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Sayyidina Abu Huraira, ice, "Ka je ka kirawo min ashabus suffa, mutane 100 da kaza ko 100 kaza." Sayyidina Abu Huraira ice na kalli wannan nonon, na tuno yawan ashabus suffa, na ga ina su ina wannan nonon, na kuma san halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya sa ka ka kirawo mutane za a ci wani abu, to kai zai bawa, sai ka raba musu abin da ya ragu, sannan kai kuma za ka ci. Ice ina su ina wannan nonon, Ni ne na fi buƙatarsa a ransa. Ice sai dai matsalar shi Annabi in yayi magana ba a mayan da zance, dole a yi yanda ike so. Ice na je masallaci, na ce ku zo in ji manzon Allah. Su ma ba su da dukiya, ba su da dangi, talakawa ne, suna cikin yunwa. Kirawo su baki ɗayansu suka zo suka bi layi. Sayyidina Abu Hurairah ice abin da nake tunani kwashi ya faru. Ice ya bani nono, ice kewaya ka ba su. Ice ina ba su, in wannan ikafkafa kai yana ɗaɗɗaka, ina leƙawa kar ya shanye, ni ban samu ba. Ice haka aka ringa kewayawa ana shan nonon nan. Ice baki ɗaya kowa sai da ya ƙoshi. Na kalli nonon na ga babu abin da ya faru, babu abin da ya ragu a cikin nonon. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam so yake ya nuna musu mu'ujiza, so yake ya nuna musu shi Annabi ne, manzon Allah ne da gaske. Ice Annabi ya kalle ni ya ce ya Abahir. Annabi ya yi dariya, ice yanzu kuma daga ni sai kai ya Aba Huraira, ya za a yi, me zai faru? Sayyidina Abu Huraira ya ce ƙwarai kuwa. Annabi ya ce to ka sha ya kai Abu Huraira. Ice na sha wannan nono. Annabi sallallahu alaihi wasallam na miƙa masa, na ce na sha ya manzon Allah. Ice ka ƙara ya kai Abu Huraira. Ice na ƙara shan wannan nonon, na ƙara miƙa wa manzon Allah. Ice ka ƙara sha ya Abu Huraira. Ya ce na sha, na ƙara miƙa wa Annabi. Ice ka daɗa ya kai Abu Huraira. Ice na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, babu wata masaka tsinke a cikina da wannan nonon zai shiga ya manzon Allah. Annabi ya yi murmushi ya karɓi nonon, sannan shi kuma ya sha sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan hadisin, wancan mutumi mara mutunci ya kalli Sayyidina Abu Huraira ice masa almajiri yana bara yana roƙo, ya nuna ma wai su da 'yan ɗariƙarsu sun fi Abu Huraira falala. Audio yana nan, wanda ya bincika zai samu. Dama aƙidarsu ɗaya, shi ma wancan daga can ya bi ya je inda ya je. Shi isa Allah yake cewa almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari, suna umarni ne da abin da yake ba daidai ba. Duk lokacin da suka buɗi baki zaka ji suna furta maganganu ne, suna kiran mutane ne zuwa ga abin da ya saba wa aƙidar musulunci, ya saba wa aƙidar manzon Allah, ya fanɗare wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ice wa yanhauna anil ma'rufi, kuma suna hana a aikata abin da yake daidai ne. Ya tabbata malaman musulunci baki ɗaya sun tafi akan cewa wanda ya gaya wa Annabi magana hukuncinsa shine a kashe shi. Kenan wanda ya gaya wa Annabi magana, idan kuka kashe shi to kun yi abin da shine daidai, kun yi abin da shine al-ma'ruf. Idan wani ya zo ike ƙoƙarin hanawa, to yana hana aikata abin da yake daidai ne. Wannan mutumi da muke magana a kansa, lokacin da aka yanke wannan hukunci wanda shine daidai, sai gashi ya fito yana cewa wai duk wanda kaga an yayi zindiƙanci, bai ce bai yi zindiƙancin ba, ya yadda yayi zindiƙancin, amma matsalarsa shine wai ba dan Allah aka yanke hukuncin ba, dan siyasa ce kawai, tsabar siyasa ce. Wannan ya nuna ma mutum jahili ne, baya fahimtar Qur'ani, baya karanta shi ma watakila. Idan ka koma cikin Suratul Rum, zaka ga Allah yana ba da labari dangane da abin da ya faru a cikin sahabbai lokacin da Rumawa da Farisawa suka zo za su yi yaƙi, sai musulmi suke fatan dama wato ainihin Rumawa su yi nasara. Saboda me? Saboda Rumawa Kiristoci ne, suna bautar Allah ne da littafi saukakke da yake daga sama. Duk da sun lalata littafin, amma sun yadda saukakken littafi ne, suna da'awar san Annabi Isa, suna kaza suna kaza. Su kuwa Farisawa masu bautar wuta ne, masu bautar gumaka ne. Ko yaya wanda ya yadda akwai Allah guda ɗaya a sama ya fi kusanci da kai. Wannan yasa sai suke fatan dama Faris a Rumawa su yi nasara akan Farisawa. Sai aka samu akasi, sai wato ainihin Farisawa suka yi nasara akan Rumawa. Sai sa arnan Maka, mushirkan Maka suke wato ainihin farin ciki, suke jin daɗi, saboda mai ƴan uwansu masu bautar gumaka sun yi nasara. Su kuma wato ainihin muminai ransu ya ɓaci cewa wato ainihin wa'anda suke bautar Allah da saukakken littafi, suka yadda da Annabi Isa da kuma wato ainihin Allah a sama, su kuma an ka wato an yi nasara a kansu. Wannan farin cikin da muminai suke fatan yi na Rumawa su nasara, suna yi ne saboda Rumawa suna yaƙi ne don kare addinin Allah?
Ba wannan suke kallo ba. Amma Allah sai yake ba da labari, ya ce wato ainihin an yi nasara akan Rumawa, amma su ma da sannu za su yi nasara akan Farisawa. Allah ice wa yawma'idhin yafrahul mu'minun. Ice a wannan ranar da Rumawa za su yi nasara, muminai za su yi farin ciki. To mumini yana kallon ne abin da aka yi daidai ne, ba manufar wanda ya aikin ba. Ko da gwamnatin da ta hukunta wannan mutumin ta yi ne don siyasa, kai idan muminin gaske ne, ka san ai abin da aka yi daidai ne, babu ruwanka da dalilin da ya sa ta yi, lallai za ka yi farin ciki kamar yadda muminai suka yi farin ciki lokacin da Rumawa suka yi nasara akan Farisawa. Allah ice bi nasrillah, Allah ice da nasarar Allah. Ka duba fa, ka duba, wai ma Allah ice nasarar Allah ce ya bawa wa? Ya bawa Rumawa. Dan me? Dan sun fi alaka da musulmi. Lokacin da wani izo ike gaya wa annabi magana, wani ya zo dan siyasa, mu ɗauka dan siyasa ne yake da'awar kare annabi, wa ya kamata mu kasance tare da shi? Waye ya fi kusa da mu? Wanda ike bawa annabi kariya da manufar siyasa, ko kuma mai wato ainihin taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wanda yake karatu zai gane. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yaqbiduna aydiyahum, zaka gansu suna riƙe hannayensu, wa'anda suke munafukai ne, lokacin da ake saɓawa Allah babu ruwansu. Wannan mutumin da muke magana a kansa, lokacin da wancan ike gaya wa sahabbai magana, ike gaya wa annabi magana, babu wata kalmarsa da zaka iya kawowa da yi masa inkari. Amma lokacin da aka yi ca a kansa, aka yi nasara a kai, ya kuma yi ƙoƙarin bashi kariya, kamar yadda Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yake yi. Yana zaure a garin Madina, za a ci mutuncin manzon Allah, a zagi Allah, a zagi sahabban manzon Allah. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya riƙe hannunsa, amma duk lokacin da annabi ya miƙe zai ɗauki mataki, sai ya zo yana ba wa annabi haƙuri: "Kai haƙuri, kai haƙuri, bai kamata kai musu haka ba, a bar zancen, ka yi musu afuwa." Su me munafunci ke. Ka lura da wannan, matuƙar mutum ana taɓa addinin Allah bai ce komai ba, sai wani ya miƙe zai ba wa addinin kariya, sai ya zo ike tare mai ba wa addinin kariya, alama ce ta munafiki. Shine wa yaqbiduna aydiyahum, suna riƙe hannayensu, babu ruwansu, a yi wa addinin abin da aka ga dama. Allah ya ce innal munafiqina humul fasiquna. Allah ya ce kaga munafikai su ne tatattun fasikai, fajirai, marasa mutunci. Ai ƙarshen rashin mutunci ka ba wanda ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Ƙarshen rashin mutunci ka kasance tare da wanda yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen fanɗarewa ka ringa ganin bai yi laifi ba wanda ya gaya wa Aisha radiyallahu anha magana. Allah muke roƙo ishiryar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsine wa waɗanda ba sa umarni da kyakkyawa, ba sa hani da mummuna. Allah ya ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila. Allah ya tsine wa waɗanda suka kafirce a cikin Banu Isra'il. Me laifinsu? Ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Tsinuwar Allah ne yayi. Waye ya dakon tsinuwar ikawo ta wajen manzanni? Jibrilu ne. Su waye suka isar da tsinuwar? Su ne wato ainihin Annabi Dawud da Annabi Isa. Saboda haka tsinuwar tana da nauyi. Allah Maɗaukakin sarki ice zalika, wannan tsinuwar ta kasance ne bima asaw wa kanu ya'taduna, saboda saɓawa Allah da suka yi da ƙetare iyaka. Sai ice kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba ma sa aiki, ba sa hana munkari, kai fa'aluhu, suna ma aikatawa ne. Kamar yadda nake gaya mana, wallahi wancan mutumin bai hana munkarin ba, kuma yana ƙoƙarin hana masu hanawa. Kai ba a nan kaɗai ya tsaya ba, fa'aluhu, ya ma aikata. Idan ka bibiye ciye shi, akwai inda ya gaya wa sahabbai magana, akwai inda ya nuna shehunansa sun fi annabawa da manzanni, akwai inda ya kaza ya kaza. Allah ice fa'aluhu, Allah ice labi'sa ma kanu yaf'alun, tur da abin da suke aikatawa.
Abinda za mu murfi da shi shine abinda Imam Abu Dawud ya ruwaya da ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud. Ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Isra'ila, abin da ya fara shiga na tawaya da zubar mutunci da farkon halakar Banu Isra'il, kana rajulu yalqar rajula. Zaka tarar a cikin Banu Isra'ila sai mutum ya gamu da mutum, fa yaqulu ya hadha taqillah wa da ma tasna, sai ce da shi, wani ka ji tsoron Allah, ka bar abin da kake aikatawa, kaza da kaza da kake ba daidai ba ne, ka bari, ka ji tsoron Allah. Ba yayi umarni da kyakkyawa ba, a lokaci guda yayi hani da mummuna. Fa innahu la yahillu laka, bi halatta ka dinga aikata haka ba. Annabi ya ce, thumma yalqahu min al-ghad, sannan kuma wannan da yawa nasihar bai daina abin da yake ba, sai kuma gobe ya fito sai ya ƙara gamuwa da shi, bai daina abin da ya man nasiha ya daina ba. Sai ce fala yamna'uhu zalika ay yakuna akilahu, amma hakan bata hana shi su zauna tare su ci abinci ba, wa sharibahu, su sha tare, wa qa'idahu, su zauna su yi hira tare. Wannan shine ya jawo farkon halakar Banu Isra'il. Annabi ya ce falamma fa'alu zalika, yayin da suka aikata haka, daraballahu quluba ba'dihim bi ba'din, sai Allah ya ɗau zuciyar sashin su idaki zuciyar sashi da ita, sai ya batar da su, ya halakar da su. Sai ka kalli halin da muke ciki. Mu ba wai muna yin nasihar ne a ƙidina kuma mu ci gaba da hudda da mutum ba, ba mu ma yi ba, ko kuma ba mu yin ba kuma muna hana wanda zai yi yayi. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya sa mu cikin wa'anda za su tsaya akan koyarwar manzansa kuma su ringa umarni da ai da'a ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah da garuruwan mu da unguwannin mu, Allah da gidajen mu. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah sun shirya suna so su shugabance mu. Allah ka san zukatansu, ka san gobansu. Allah ka zaɓa mana wanda zai taimake mu. Allah ya taimaki addininmu. Allah wanda yake da mummunan nufi a kanmu, yake ƙoƙarin azarta kansa da ‘'ya'yansa, Allah wanda yake ƙoƙarin azarta abokansa, Allah wanda yake ƙoƙarin ya cutar da mu, ya sace dukiyarmu, Allah ka hana shi. Allah in ya tara, Allah ka baza. Allah idan ya ƙulla, Allah ka kwance. Allah idan ya je ka dawo da shi. Allah in ya dawo ka mai da shi. Allah duk yanda yake so kar ka yi. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Sannan mu ma mu ji tsoron Allah, mu cire wato ainihin soyayya da aƙida a cikin ranmu da adawa, mu zaɓi wanda da Allah zai tashe ka kana dangwalawa Allah ya kashe ka. Idan ya tashe ka ice dan me ka zaɓi wani, kana da abin da za ka faɗa. Lokacin da kake dangwala wannan ƙuri'ar, kana ɗaukar amanar annabi ne, al'ummar annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kana danƙawa wani mutumi. Matuƙar ka ɗau amanar al'ummar annabi ka bawa wanda baka da tabbas a kansa, to ka jiraci ansar da zaka bawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka daka, ina faɗa ina ƙarawa, kar ka daka maganar wani malami. In ka daka maganar wani malami ko maganar wani ɗan siyasa, za ka rasa turmin daka taka rawar. Ka kalli Allah, ka ji tsoron Allah a iya saninka, ka zaɓi wanda zai taimaki al'ummar annabi Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.